Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum. Masu tambaya akan abin da ya shafi cin ruwa na ƙafa. To bil haƙiƙa, bisa bincike na magani da kuma likitoci na Islama, cin ruwa ba wai shi ruwan bane yake cin ƙafa, ba ruwan bane yake cin fata. Akwai wasu ƙwayoyin cuta da suke maƙalewa a duk inda damshi yake. To waɗannan ƙwayoyi ne idan suka tattaru suka taru, sai ya haifar ma da mutum cin ruwa, sai a ga ƙafa ta yi fari fat, sai a ga ƙafa tana tsatsagewa. Wannan gurare kamar haka, waɗannan ƙwayoyi suna maƙalewa a inda duk damshi yake, kamar yadda na ambata, kamar tawul ɗin da ake fito an fito wanka ana goge jiki, kamar safa wadda ake yawan sata, kamar takalmi sawu ciki da sauransu. Kuma duk wanda zaka ga yana da wannan matsala ta cin ruwa, zaka same shi yana da aikace-aikacen da yake yi wanda suka shafi ruwa, kama daga wanki, kama wanki da guga, kama daga wanda yake gidan ruwa inda ake yin aikin ruwa, ko wankin mota, ko mace mai yawan aiki da ruwa. To zaka ga suna samun irin wannan matsaloli ta inda waɗannan ƙwayoyi suke maƙalewa, sai ya zamanto sun tsatsage fata. To kaga ashe ba ruwa bane yake tsage fata kai tsaye. Ga duk wanda yake da waɗannan matsaloli da na ambata na cin ruwa, akwai taimako da abubuwa da ake bayarwa kamar haka, wanda za ki haɗa ko ka haɗa ka riƙa amfani da su, insha Allahu rabbi za ka rabu da wannan matsala. Amma na yi mamaki sai a irin wannan lokacin ake tambaya, domin bil haƙiƙa bisa ƙa'ida ba na ce dole sai lokacin damuna za a yi cin ruwa ba, amma an fi yin cin ruwa a lokacin damuna saboda lokacin ne damshi yake maƙalewa a gurare da dama. Haka zalika wasu za ga lokacin sanyi su ma haka. To idan ya zamanto ka samu wannan matsala ta yatsu ta cin ruwa, shine za ka samu abubuwa guda biyu kamar yadda na ambata. Abu na farko, za ka samu ko za ki samu garin lalle. Lalle wanda muka sani wanda mata suke ƙunshi da shi, za a samo busasshen ganyen shi sai a daka shi ya zama gari. Wannan shine mataki na farko. Sannan za a samo kaltuffa, kaltuffa wato man da ruwan da nake gaya muku wanda yake da amfani da dama, akwai shi a nan. Kaltuffa wannan za a samu cokali ɗaya, babban cokali, sai a samu wannan garin, ya'ani garin lalle cokali ɗaya, afuwan garin lalle cokali ɗaya babba. Wannan shi kuma wannan ruwa na kaltuffa za a zuba cokali 2, ya danganta ga yanayin yatsun da yawan inda yatsun naka suka faffashe. In gurin kaɗan ne, za ka ɗibi ɗan garin lallen kaɗan, kamar rabin ƙaramin cokali ko ƙaramin cokali, sai ka zuba kaltuffa daidai yadda zai iya kwaɓa shi kamar yadda ake kwaɓa lalle. To aka kwaɓa aka kwaɓa, sai ka lilliƙa a duk inda guraren nan suka tsage. Idan ka sassa za ka bar shi a jikinka, sai ka samu safa ka sa. To wannan shi za ka bar shi aƙalla zai yi minti 20 ko zuwa 30 yana jikinka. Idan ya kai wannan adadin mintuna, sai ka cire, sai ka wanke da ruwan ɗumi. Ka ci gaba da yin haka tsawon wata ɗaya. In Allah ya da ko ɗan yatsanka ya kusan gundulewa, ka yi wannan haɗin, in Allah da za a samu nasara. Allah ya sa a haɗa. Idan kuma ka haɗa, kin haɗa, kin samu nasara, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su haɗa. Muna muku fatan alkhairi.